Ina yawan samun tambayoyi waɗanda suke ɗan bani al'ajabi, amma daga baya sun daina bani al'ajabi, don na gane cewa waɗannan tambayoyin suna nuna alamu ne na wani gibi da ake da shi na ƙwarewa tsakankanin matasa 'yan uwana. So da dama wasu mutane idan na yi bayanin abu, za ka ga sun zo suna turo min direct message ko su yi comment suna cewa a bamu link, a bamu link, a bamu link. Misali, a kwanakin nan bai jima sosai ba, na ga bai wuce kwanaki kaɗan ba, na yi reposting wani abu da wani ɗan uwa shi ma wanda yake rubutu akan abun da shafi scholarship da damammaki wanda nake bayani akan su, Bashar Golumbe, inda ya bayani akan wasu scholarship wanda yanzu haka suke buɗe. Sai na yi reposting kawai na yi. To amma da na reposting, sai na ga daga cikin tambayoyin da ake mini har da masu cewa wai in ba su link. Shi ya riga da ya rubuta sunayen scholarship din already in full, amma kuma mutum na neman scholarship kuma ya zo ƙarƙashin comment din wanda ba ma ni ne na saka ba, reposting kawai, na tambaya na wai in ba su link din scholarship din. To ai a matsayin ka na mai neman scholarship, in dai har aka gaya maka sunan scholarship in full aka saka maka shi, baka buƙatar link. Abin da kake buƙata wannan sunan scholarship din ne. Mun manta mai amfanin Google ne kam? Amfanin Google shine duk wani abin da kake da ko da rabin sani ne akan sa, ga zaran ka san sunan abin, in ka je ka sa a Google, Google zai kawo maka jeren giyan sunaye ko kuma links na abu, har ciki har da link din shi wannan abin da kake so kai karatu akai. Dan haka daga zaran baka sunan abu, magana ya kare, voila, zaka iya wucewa ka fara neman bayanai akan sa. Bayan nan yanzu akwai artificial intelligence irin su ChatGPT ko DeepSeek wanda zaka yi amfani da su, ko ka saka sunan abu, zai kawo maka bayani mai gamsarwa akan lamarin, sannan kuma zai iya haɗa maka har da links, har da YouTube videos da Facebook post irin na waɗanda ake bayani akan abin. Don haka baka jiran wani abu, daga zaran ka san sunan abu, in dai kana da Google, kana da ChatGPT, magana ya ƙare. Kawai zaka yi amfani da su ka je ka nemo link ɗinka. Ba ruwanka da tambayar mutane link. Kai yanzu babban mutum ne, ka nuna capacity ka na amfani da internet ta hanyar yin amfani da mafi kankanta na ilimi wajen faɗaɗa ilimin da ka samu akan abu. Ba dole sai komi an baka a baki ba. Matsayin ka na matashi mai capacity, to dole ne ka gwada cewa ka san me kake yi.